To fa ga dukkan alamu tsohuwar jaruma wato Mansura Isa ta fusata, an kai ta bango ko kuma mu ce haƙurinta ya ƙare. Duba da ganin irin maganganun da ta fito tana faɗa wa duniya akan abin da ya yi silar rabuwar aurenta da ita da tsohon mijinta, to ko me ya yi zafi? Ku biyo mu sannu a hankali. To in ba ku manta ba, tsohuwar jarumar tun a kwanakin baya ta sha fitowa kafafen sada zumunta ko kuma mu ce social media tana maganganu waɗanda suka shafi mutuwar aure da sauransu, kamar yadda mun san an kawo muku makamantan ire-iren waɗannan abubuwan da tsohuwar jarumar ta saba fitowa tana faɗa a shafukan sada zumunta. Sai dai wannan ya sha bamban da wanda ta saba fitowa tana faɗa, domin kuwa ya ja hankalin mutane sosai, musamman a shafukan sada zumunta, yayin da wasu suka riƙa cewa abin da shahararriyar jarumar ta faɗa daidai ne, waɗansu kuma suna ganin a'a, kuskure ne. To koma dai me, ku biyo mu domin jin cikakken abin da tsohuwar jarumar ta wallafa, domin kuma ku yi alƙalanci akan abin da tsohuwar jarumar ta wallafa wato Mansura Isa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To tun a shekarun baya, in ba ku manta ba, lokacin da auren shahararriyar jarumar ya mutu wato Mansura Isa da tsohon mijinta wato Sani Musa Danja, al'amari ne wanda ya girgiza mutane sosai, domin kuwa abu ne wanda ba a taɓa zatonsa ba ko kuma tsammaninsa ya faru. Duba da irin gwaggwaɓa ko kuma mu ce zazzafar soyayya da yake tsakanin masoyan guda biyu, al'amari ne wanda ya girgiza mutane musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood makusantansu. Domin ko kusa ko alama ba a taɓa tunanin aurensu zai rabu ba, domin kuwa ana ganin aure ne irin wanda mutu ka raba takalmin kaza. Duba da cewar duda su biyun sun kasance ba cikakkun Hausawa ba ko kuma mu ce ba asalin Hausawa ba ne ba. Hakan ne ya sa wasu suke ganin bai kamata a ce sun rabu a cikin sauƙi ba, domin kuwa wasu suna iƙirarin cewar mutuwar aure a wurin Hausawa shi ya fi komai sauƙi. Haka dai mutane suka yi ta cece-kuce suna bayyana ra'ayikansu a kan wannan mummunan labari da ya afko musu. Tun biyo bayan mai afkuwa da ta afku, aka sha ganin shahararriyar jarumar wato Mansura Isa tana fitowa tana bayyana ra'ayinta a kan mutuwar aure da kuma haƙƙoƙin da ya kamata a ce ana gindayawa duk wani namijin da ya saki matarsa. Domin kuwa a cewarta hakan ne zai rage mutuwar aure da yake faruwa musamman a mu wato na Arewa. To mutane sun yi duba na tsanaki akan abin da tsohuwar jarumar ta faɗa wato Mansura Isa, yayin da wasu ke ganin eh, abin da ta faɗa fa ya kamata a mayar da shi doka ana amfani da shi, amma wasu suna ganin a'a, ai su ma matan da laifinsu, su suke jazawa wani lokacin a sake su ko da mutum ba shi da ra'ayin sakin nasu. Haka dai mutane suke ta cece-kuce akan abin da tsohuwar jarumar ta faɗa wato Mansura Isa. Hakan ne ya sa mutane suke ganin har yanzu akwai tsohuwar ko kuma mu ce zazzafar soyayyar tsohon mijin nata a zuciyarta. Duba da cewa ta sha fitowa tana yin hannunka mai sanda a kan sakin da ya yi mata, ga dukkan alamu ba ta ji daɗin hakan ba, ko kuma hakan ya matuƙar girgiza ta ko ya taɓa rayuwarta. Ko kuma abu ne wanda ba ta taɓa zatonsa ba ko ba ta taɓa tunanin zai faru a gare ta ba, sai ga shi ƙaddara ta zo ta riga fata. Amma fa tsohuwar jarumar lokacin da aka yi wata intabiyu da ita ta yi wata magana a kan rabuwar auren nasu, yayin da ta yi wani hannunka mai sanda, al'amarin da ya saka mutane a cikin ruɗu da waswasi, domin kuwa ta faɗi wata magana mai harshen damo. Maganar duk wani mai hankali idan ya ji ta ya san da akwai lauje a cikin naɗi. Kamar yacca Bahaushe yake cewa duk abin da ya koro ɓera daga raminsa ya faɗa wuta, to tabbas abin da yake cikin ramin nasa ya fi wutar zafi. Amma fa a nasa ɓangaren gogon har yanzu ya yi gum da bakinsa, ya ƙi fitowa ya bayyana wa duniya dalilin da ya sa ya rabu da matar tasa. Duda ita ma a nata ɓangaren ta yi shiru ba ta faɗa ba, amma ta yi wata magana mai harshen damo wacce duk wanda ya ji za ta saka shi waswasi. Dubbanni ko kuma mu ce miliyoyin magoya bayan shahararren jarumin wato Sani Musa Danja sun yi Allah wadai ko kuma jin ba su ji daɗin mummunan labarin da ya riske su ba a 'yan shekarun baya na rabuwa da matar tasa, duba da cewar aure suka yi na soyayya da ƙauna.
Kuma ko ba komai yanzu girma ya kama su, ga su sun haifi yara har sun girma, bai kamata a ce lokacin da yaransu suke matuƙar buƙatar su a kusa da su ba kuma su gan su a tare a ce sun rabu, hakan zai taɓa rayuwar yaran. Kuma har gobe dubbannin ko kuma mu ce masoyan Sani Musa Danja suna roƙonsa da ya mayar da tsohuwar matar tasa domin a samu a rufawa juna asiri, domin ko ba komai da akwai zuri'a a tsakaninsu. Duba da cewar ita ma shahararriya ko kuma mu ce tsohuwar jarumar wato Mansura Isa akwai soyayyar mijin nata. Kamar yacca in ba ku manta ba muka gaya muku a kwanakin baya, ta sha fitowa social media tana maganganu waɗanda suka shafi rabuwar aure da haƙƙoƙi da sauransu, wanda duk wanda ya ji wannan maganar tana hannunka mai sanda ne. Ko kuma mu ce a taƙaice har yanzu tana son mijin nata, tana so ya mayar da ita gidanta domin ta ci gaba da kula da 'ya'yan da ta haifa.